Yau za mu gabatar da darasi na goron sallah da muka yi mishi take da shiriya da bata a bayyane su. Shiriya da bata a bayyane suke. Yana daga cikin rahamar da Allah ya mana shine bayyanar mana da shiriya da kuma bayyanar mana da bata. Yana daga cikin abin da duk wani musulmi da ya yi imani ya kamata ya dinga godiya ma Allah a kai, bayyanar da shari'a da Allah ya yi da kuma bayyanar da bata da Allah ya yi. Babu wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala zai ma bawa kamar ya bayyanar mishi da waɗannan hanyoyi guda biyu. Yana daga cikin abin da da yawa cikin musulmai ya subce musu shine sun yi imani da Allah, su musulmai ne, sun yi imani da ranar ƙarshe, amma ba kowa ke ɗaga ido ya ga girman dace da Allah ya mishi na musulunci ba. Ba kuma kowa ke ganin girman halakar da take cikin bata ba. Wajibi ne akan kowane musulmi ya dinga tuntuntuni makansa, bita makansa game da shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da ita mabayinsa. Ya yi godiya ma Allah, ya yi nazari game da bata da aka bayyanar da ita kuma aka tsoratar da shi game da ita. Shiriya a bayyane yake, bata a bayyane yake. Shi yasa Allah ya ce liya halika man halaka an bayyana.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Wancan mai wutan ya kashe da Allah ya ce wadda zai halaka to zai halaka ne a bisa hujja, zai halaka ne a bisa dalili. Hakanan wadda zai rayu rayuwa ta imani, Allah ce shi ma an buɗe mishi hanya da zai rayu a bisa dalili. Jama'a mun fahimta? Ya zam yana daga cikin abin tsoro da kake tsoro shine bata. Yana daga cikin alkhairi mafi girma daga cikin alkhairan da kake roƙo kake fata shine tsayuwa akan doron shirya. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah ya ce hakika Allah ya yi baiwa wa mu'minai, ya musu ni'ima, ya musu goma ta arziki. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya aiko musu manzo daga cikinsu kuma jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, wannan manzo yana karanta musu ayoyin Allah. Allah ya ce na muku gata. Za ka samu idan mutum bayi da lissafi, duk abinda yake gudanarwa a rayuwarsa a jiharsu ko a ƙasarsu bayi da wani connection na nesa ko na kusa da gwamnansu, amma wataƙila yana fata ya samu wannan connection. Ɗan ƙasa zai rayu a ƙasa ta kudu ko ta arewa, ta gabar ko ta yamma, ba shi da wata hanya na alaƙa da shugaban ƙasansu, kuma yana fata.
Allah ce sai na aiko manzo na bashi littafi saboda ku yi alaƙa da ni ta hanyar ayoyina. Allah, ka kalli abu. Ƙofa a buɗe take, ka yi alaƙa da Allah, alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa da Allah ne. Allah ya magata ko bai ba? Ya maka rahama ko bai maka ba? Wato fa Allah, Allahn da ake faɗa, Allah wadda ya halicce mu yake ruwan sama, Alƙur'ani maganansa ne, kai kuma aka ce ka yi alaƙa da maganar. An buɗa ma ko ba a buɗa ma ba? An buɗa. Ba kowa ke kallon wannan abun da Allah ya mishi. Wani alaƙarsa da ƙur'anin bayi ganin girmanta kamar alaƙarsa da wani mai mulki ko wani mai kuɗi. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Hakika Allah yayi baiwa wa mu'minai.